San bana son kishiya, shi yasa ma na ji daɗi da baka da aure.
Ai gaskiya ban da aure, ban da mata kwata-kwata. Ki ji daɗin ki kawai.
Daddy na ne.
Daddy?
Hello, Daddy.
Hello, Abida. Kina ina?
Ina gidan Mommy.
Na ce kina ina?
Ina gidan Mommy.
Na ce da ke kina ina?
Daddy, ina gidan Mommy.
To dan wai gobe kina nan.
Ka saki kowa ka kama buwaye, dan shi ne bai da iyaka. Oh, in zalunci aka ma kai haƙuri, duk wanda ya cutar da kai za ya gani. Komai tsananin wuya, tuna Allah rahimi, shi ke ramar da babu iyaka. Allah shari mutum, makirci mutum, ha'inci mutum, yaudara ma. Kama Allah zaka cimma iyaka. Iyaka, iyaka. Soyayya tana da mafari, biyinta bai tafka kure ba. Ka saki kowa, Allah shi ne bai da iyaka.
Ni fa ka san bana son kishiya, shi yasa ma na ji daɗi da baka da aure.
Ai gaskiya ban da aure, ban da mata kwata-kwata. Ki ji daɗin ki kawai.
Daddy na ne.
Daddy?
Hello, Daddy.
Hello, Abida. Kina ina?
Ina gidan Mommy.
Na ce kina ina?
Ina gidan Mommy.
Na ce da ke kina ina?
Daddy, ina gidan Mommy.
To dan wai gobe kina nan.
Daman Mommy ce ta aike ni, ta ce in zo in siyo mata kankana da lemo. Shine na tsaya.
To yanzu ina mai lemon yake?
Ya je nemo canji.
To ki maza ki bar wajen nan.
Okay, Daddy.
Amma fa na yi mamakin yadda ya gane motar ki.
A duk inda ya ga motata zai iya ganewa. Kawai dai na yi mamaki ne yadda ya lura da motar.
To wai yanzu da ya gan mu, dan Allah ya zami?
Ah, zai wuce in faɗa mai wanda nake so ne?
Ha, sai dai faɗar. Amma ni na tabbata ba za ki iya aikatawa ba.
Wallahi zan iya. Yanzu ma lokacin yana nan, yana gab da faruwa.
Ki rufa mana asiri dan Allah.
Laifi muke aikatawa da za mu yi ta bari asirin yana rufuwa har lokaci ya ƙure mana?
Ba laifi muka yi ba, amma ko dai lokaci bai ƙure mana ba, zai wahala mu samu tabbacin abin da muke so.
Idan ka sake faɗa min wannan maganar, wallahi zan sauke ka daga motata.
Hada gori? Allah ya bada haƙuri.
Ni fa ba gode nake maka ba. Kai ma Allah ya baka haƙuri.
Ba zai ki sauke ni tunda mun tsira.
Na fi son haka. Mu gudu tare, mu tsira tare. Wai dan Allah Rashi, me yasa baki zo makaranta ba?
Ke ma ai kin san bana yin wannan course ɗin, ai sai ku.
Na manta, ashe fa biki ɗauke shi ba. Ai wallahi da kin ɗauki kwas ɗin nan ba ƙaramin daɗi yake da shi ba. Kin ga yau ma mun yi test.
Allah.
Wallahi. Shi yasa ma na biyo in duba ki. Ƙawata.
Na'am.
Wallahi ina cikin matsala.
Matsala? Me yake damun ki?
Tsakanina da Abdullahi mana. Na rasa ta inda zan bullo al'amarin. Dan gaskiya ni shi nake so.
Abida kenan, wallahi kina bani mamaki. Ke da akan wannan gara mai ƙaurin talauci za ki tsaya kina ba ma kanki wahala.
Ni fa gaskiya shi yasa bana so in rinka kawo miki maganar shi. Adawa kike yi da shi wallahi. Ni kar ki ƙara min haka a gabana, bana so.
Faɗar gaskiya ta zama dole, ko ta miki daɗi ko kar ta miki daɗi. Wannan fa ba kalarki ba ne ai. Wannan ai sai dai ya zama ɗan aikenki ko kuma ya zama direban ki. Kalle ki fa ki ga yadda kike, haba ƙawata.
Ni fa bana so ki faɗa min abin da kike gana a karan kanki matsala ne. Ina so ne ki bani shawara akan yadda zan fuskanci matsalata.
Ba zan hana ki san shi ba. Amma maganar gaskiya kwata-kwata ke da shi ba ku dace ba. Tunda shawara kike so, abu uku ne. Shawara ta farko, dole ya je ya nemi kuɗi ko ta halin ƙaƙa ne. Na biyu, ko kuma ya ɗauke ki ku gudu ku je can wani garin ku yi aure. Na uku, ko kuma ki haƙura da shi, ki je can ki nemi wanda yake daidai da ke, shi ma ya je ya nemi daidai da shi.
Ke fa banza ce wallahi. Biki san menene so da kuma abin da nake dubawa ba.
Cewa zaki ban iya makahon so ba mai janyo wahala.
Ni tafiya ma zan yi.
Daga zuwa?
Uwar me zan zauna na miki?
Allah baki haƙuri ƙawata.
Idan ya bani haƙurin sai ki ƙwace.
Ai dai kya tsaya na raka ki ko?
Shawara na zo nema kuma kin bani, na gode.
Lafiya ƙalau Abba, ya aiki? Abba, kana gida ne? Za mu zo da Karima.
Eh, ina gida. Lafiya dai?
Dama Abba, za mu zo da Karima ne kuma za mu je honeymoon ne, shine na ce bari in zo nemi izini.
Ah, no, no, Ibrahim. Ai yanzu matarka ce, kai kake da haƙƙin umarninka kawai za ta amsa, amma ba umarninmu ba. Kawai sai dai mai muku addu'a Allah kai ku lafiya ya dawo da ku lafiya.
To, amin Abba. Amin, amin.
A no, kaka damu, Allah kai ku lafiya ya dawo da ku lafiya.
To Abba, na gode sosai.
Yawa kome.
Rashida.
Abba, ina yini?
Lafiya lau. Rashida, wannan kuma wace ce?
Abba, ai ƙawata ce Abida, makarantar mu ɗaya da ita.
Allah sarki. Lafiya lau, ina gajiya Abida? Ya karatu?
Alhamdulillah.
To Allah ya taimaka. A dage a ci gaba da karatu, kin ji?
Insha Allah. Okay to. Abba, sai an jima.
Ha, tafiya za ku yi?
Eh wallahi.
To shikenan. Anya raƙumi ba zai shanye ruwan 'yan tsaki ba. Dan yarinyar nan gaskiya.
Iyaka, iyaka.
Me yasa a koda yaushe kike yawan zuga ni?
Ba zuga ka nake yi ba fa. Iya gaskiya ta nake faɗa, kuma abin da yake zuciyata ai shi nake faɗa maka.
Idan ku haka ne, tabbas kin cancanta ki zama uwar 'ya'yana.
Sweetheart kenan.
Yawwa, ya Habib, da Allah na roƙi wata alfarma a gurin ka mana.
Go ahead, my Habiba.
Dan Allah, dan Annabi, ina son ka cika min alƙawarin aurena da ka yi. Wallahi idan baka aure ni ba, ina jin zan iya haukacewa ko in mutu.
Ai dole ne ma in zama mijinki.
Na gode sosai.
Allah sarki, my Habiba. Kin san wani abu kuwa?
Na'am. Abba. Assalamu alaikum.
Wai da wa kike waya ne, my daughter?
Da ƙawata nake waya.
Na samu labarin fa kina yawan yin waya. Idan na ji labarin cewa da samari kike wa, wallahi sai na ci mutuncin kin ga miki.
A'a wallahi.
Yanzu abin da nake so da ke, ki duba account ɗinki. Na sa miki ₦50,000. Sai ki sayi abin da kike so.
Na gode Abba, Allah Ubangiji ya ƙara buɗi, Allah kuma ya ƙara arziki.
Ki gaida Hajiya kuma.
Insha Allah. Hello, sweetheart.
Na'am, my Habiba.
Dan Allah ka yi haƙuri. Kar ka ji na yi holding call ɗinka. Abba na ne ya kira ni a waya.
Babu komai. Ai lokaci na gaba ɗaya naki ne.
Na ji daɗi sosai, na gode.
Da fatan dai kin yi min gaisuwa, ko?
A'a, na manta ban faɗa masa ba.
To shikenan. Ai wataran zan je da kaina in nemi albarkar babana.
To shikenan, ba matsala sweetheart, na gode.
Iyaka, iyaka, iyaka.
Mama?
Da wa kike chatting?
Abu nake dubawa.
Na ga wayan nan fa ya ɗauke miki hankali da yawa. Ya hana ki yin komai.
Mama, abu nake dubawa.
Waye kuma wannan?
Allah shi ne bai da iyaka.
To me tsakaninki da shi har kika biye masa?
Mama, kawai na ga yana da kirki ne.
Yana da kirki? Daga ganin mutum kawai sai ki ce yana da kirki? Ina kika san shi? Sai ki san yana da kirki.
Mama, to ai shi ya sake kira na kuma ya faɗa min a Kano ma yake.
Au, to duk mutanen Kano mutanen kirki ne aka gaya miki? A zamanin dama akan samu mutane marasa kirki ballantana a wannan zamanin.
Mama, baki fuskanci Yaya Habibu ba ne, shi yasa kike faɗan haka.
Au, har ma wani yaya kika sa mai? Har ma ya zama yayanki ban sani ba?
Sunansa ne fa haka, mama.
Lallai ya iya kalaman yaudara. Tun daga shi na ga tasirinsa a tare da ke. To ki sani ba zan taɓa yadda waya ta yi sanadiyyar wani faruwar mummunan al'amari a tattare da ke ba, a tare da ke ba. Daga yau na karɓe wannan waya.
Mama, don Allah ki haƙuri.
Ke ma ki haƙuri sai ran da kika yi hankali.
Mama.
Amin wa alaikum salam. Abida.
Mummy, ina yi?
Lafiya lau. Lafiya a makarantar?
Alhamdulillah.
Ai ba zama zaki ba. Tashi zaki ki tafi kicin ki ɗauki abinci ki ci.
Yanzu Mummy sai da kika yi girki?
Au, ba zan yi abinci ba? Sai in ta zaman jiran ki.
Ba na ce kar ki girki ba har sai na dawo daga makaranta.
Yanzu ba kya ganin da kika dawo daga makaranta ai ya kamata a ce kin samu abinci an ajiye miki ko?
Amma ni dai da kin bari, wallahi da na miki wani special girki.
Wani special zaki min bayan kullum gidan nan a cikin special muke? Ke ha wani girki kika iya?
Mommy, sau ɗaya fa na taɓa girki a cikin gidan nan, kuma da kika cikin ci da daɗi har baba ya ta santi.
Gaskiya ne. Na tuna lokacin. Shi ne ma har abban ke ce bari zai je gaya baban kin so a da ke cikin gidan nan ko? Da kyau.
Yanzu dai Mommy, ba abinci zan ci ba. Zan je in fara watsa ruwa. Ni so sai in ci abinci.
Gana. Da kyau.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam. Ah, akwai baƙi da zan yi, dan Allah. In sun zo ki ce musu dan jira ne saboda ina so in fita.
Ok sir, amma kana da baƙo a waje.
Oh, okay, ce ne ya shigo kawai. Ki ce masa ya shigo.
Okay.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam. Ya ake ci? Bismillah, zauna mana, lafiya lau.
Ya aiki?
Alhamdulillah, ya hanya?
Wallahi.
Ah.
Wallahi alhamdulillah, mun sha hanya. Dama shine.
Ah. Ba matsala, na gode sosai, zan yi abin da ya dace. Dama yanzu haka ina hanyar fita ne sai ka zo. Bari mu je ba matsala.
Me yake faruwa, Abida?
Mommy, ke kaɗai ce wacce zan iya faɗa wa sirrina.
Haka ne.
Sannan kuma duk duniya ba ni da kamar ki.
Wannan gaskiya ne.
Mommy, ke ce wacce zaki bani shawara ba tare da na yi da na sani ko da nan gaba ba.
Haka ne. Abida, ki faɗa min abin da yake damunki ko ma menene shi. Zan baki shawarar da ta dace da ke a matsayina na mahaifiyarki.
Mommy, shi nake so, sannan kuma ba shi da wani aibu a rayuwa. Amma baya ɗaya daga cikin mutanen da Daddy yake so na aura. Shi Daddy gani ike yi, dukiya da walwala tare da jin daɗi duk yana cikin dukiya da daula ne. Alhali jin daɗi da walwala yana ɗaya daga cikin abin da zuciya ta aminta da shi.
Tabbas, Abida, na ji abin da kika faɗa kuma na gamsu. Sai dai mahaifinki a irin halayyarsa da waɗanda suke da irin halayyarsa suna ɗaukan wannan maganar taki kamar wani haɗin gambiza ne. Kada ki manta mahaifinki yana son ya aurar da ke ga miji mai ilimi kuma wanda yake da wadata da rufin asiri. Sannan wanda ya karatu na addini da na boko. Amma sai dai saɓanin haka ba. Kin zo da wani abu wanda mahaifinki ba shi yake buƙata ba. Wannan mijin da kika zo da shi, Abida, iliminsa na sakandare ne kaɗai ya yi. Sannan kuma ba wani sana'a ce da shi ƙwaƙƙwara ba. Bayan haka ba shi da matsugunin da zai ajiye ki. Amma duk da haka, Abida, ke ‘yata ce. Ina kuma goyon bayan ki. Ba zan taɓa goyon bayan mahaifinki ba. Duk abin da kika zo da shi na amsa.
Na gode, Mommy. To yanzu me shawara?
Shawarar da zan baki shine abu ɗaya. Abida, da mahaifinki yana da ƙani kowa, ko a ina yake, za ki je ki same shi domin ki faɗa musu matsalar da kike ciki, ko kuma zai yarda da abin da za su ce masa. Amma kuma mahaifinki shi shi kaɗai ne. Don haka abin da nake so in gaya miki, wannan ita ce shawara da zan baki. Ki ɗauki wanda kike so ki kai wa mahaifinki gabansa. Mu kuma mu jira mu ji abin da zai aiwatar.
Na gode, Mommy.
Ina mata 'yan kwalisa wanda kuke so ku gyara jikinku, wato overall makeup, abin da zai muku replenish tun daga farshen ku har zuwa gashin ku, fatar ku, komai na jikinku, maybe saboda matsaloli da mutum ya samu, haihuwa ko shekaru ko wani abu. To mun share muku hawayenku domin cewa ba ku da fargaba wasu abubuwa kamar ko su kansa, Abubuwa da zai iya muku damage din jikinku irreplaceably. Mun share muku hawayenku. Yanzu muna da magunguna wanda they are medically approved. Za ku iya amfani da su kuma za ku ji daɗin amfani da su. Za ku iya samun mu akan lambobin waya kamar haka: 07013401111 ko kuma 08085195555. Mun gode, sai kun zo.
Ka saki kowa ka kama buwaye, dan shi ne bai da iyaka. Oh, in zalunci aka ma kai haƙuri, duk wanda ya cutar da kai za ya gani. Komai tsananin wuya, tuna Allah rahimi, shi ke ramar da babu iyaka. Allah shari mutum, makirci mutum, ha'inci mutum, yaudara ma. Kama Allah zaka cimma iyaka. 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 Soyayya tana da mafari, miyinta bai tafka kure ba.